Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV. Kamar yadda muka yi muku alkawari, yau ma mun zo muku ɗauke da wani sabon labari mai suna Rana Ɗaya, wanda Mimi B ta rubuta. Shi dai wannan labarin iyalin Ummu Abdallah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake fatan kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Samari ne guda biyu masu jini a jika, wanda ba za su wuce kimanin shekaru 24 zuwa da shida ba. Kyawawa ne masu ginannen jiki. Zaune suke bisa ɗaya daga cikin teburan da ke cikin restaurant na cikin Prime Lodge and Apartment Hotels. Suna fuskantar juna a yayin da kowanne ke da plate na fried rice da kaza a gaban shi, sai kuma sweets a gefe. Abincin nasu suke ci a hankali kwance, babu wata damuwa a tattare da su. Kallo ɗaya mutum zai musu ya san cewa ma'aikatan banki ne saboda yanayin kayan da suke sanye da shi, wanda ya kasance mai haske sosai, mafi kyawu da kuma ƙirar jiki. Yana sanye da sky blue long sleeve shirt ne da kuma red tie, a yayin da ɗayan kuma yake sanye da white long sleeve shirt da kuma black tie. Ɗaya daga cikin wayoyin da suke kan tebul ɗin ne ya shiga ringing. Kyakkyawan ne ya yi yunƙurin motsawa, nuna alamun cewa wayarsa ne kenan. Drink nasa da yake zuƙa ya ajiye a gefe guda, sannan ya leƙa sikirin ɗin wayar nashi wanda ya kasance iPhone 7 ne jet black don ganin wa ke kiran shi. Zuciyarsa ce ta buga a lokacin. Cikin tashin hankali a can murya ƙasa-ƙasa abokin nasa ya ce, "Triple A, lafiya kuwa?" Abokin nasa ya tambaya cikin sauri yana mai mai da hankalin shi sosai wajen abokin nashi don tashin hankalin da ya bayyana ƙarara a fuskar shi. Yana mai goge hannunsa a jikin wani brown hanky ne yayin da yake da aniyar ɗaukan wayar. Ya ce, "Mahaifina ne wallahi, ya kira ni ɗazu muna meeting. Na manta shaf ban kira shi da muka gama ba." Ya amsa da sauri gudun kan wayar ta tsinke. Ya kara a kunnen shi. Ya gyara murya tare da faɗin, "Hello Abba," cikin muryarsa mai daɗin sauraro wanda duk macen da ta kasance tana sauraron muryar shi dole ne ta tsinci kanta a cikin wani yanayi. Murya ne mai kwantar da hankalin mai sauraronsa a yayin da yake sakawa ya mance duk wani damuwa da ke tattare da shi. Murya ne da zai iya sa bugun zuciyar mutum ya harba, duk ba don komai ba saboda yanayin kamalarsa da kwarjininsa da kuma sanyinsa. Abban nasa ya ce, "Prince daga ɗaya ɓangaren, dan Abba ka yi haƙuri, kaina ne ya yi zafi kuma na manta in kira ka lokacin da na fito. Ina meeting ne ɗazu ka kira ni." Ya yi mai bayani cike da biyayya. Ya ce, "Oh, haka ne, to yanzu kana ina?" "Yanzu ina Prime Lodge ne ina cin abinci." Ya amsa a taƙaice yana mai duban Rolex agogon shi da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Ya ce, "To ba matsala, ina buƙatar ganin ka amma yanzu yanzun nan saboda lamari ne na ujila." Ya sanar da shi yana mai jaddada mashi muhimmancin kiran nashi. Ya ce, "Abba, insha Allahu ga ni nan zuwa." "To sai ka zo, Allah ya kare." Daga haka ya yi hanging tare da mayar da wayar kan tebul ɗin. Ya sauke nannauyar ajiyar zuciya a hankali ya dubi abokin nashi ya ce, "Ya aka yi haka ne, na ga gaba ɗaya ka shiga damuwa?" Tambayar da abokin nashi ya mai kenan. Ya ce, "Babana ne," ya amsa a kasalance yana mai nazari. "Me ya faru da shi?" Abokin ya kuma tambaya yana ci gaba da cin abincinsa. "Ni ma ban sani ba, kawai dai ya ce min na yi sauri, lamari ne na ujila. Akwai wani abu a ƙasa amma kuma na kasa gane ko mene ne." Ya ƙarasa tare da miƙewa wanda hakan ya ba mai rubutu daman ƙarewa tsawonsa kallo. Ba shakka tsayayyen namiji ne, don kuwa ko ba a auna ba a ido ya nuna hakan.
Abincin naka fa ba za ka ƙarasa ba? Ya saurin tambaya. Kiran mahaifi fa Sultan, kuma baka san me ake nufi da lamari na ujila ba. Cewa fa yayi na zo yanzu yanzun nan yana nema na. Ya tsaya tare da zaro black wallet nasa da ke cikin rigar nashi. Ya biya musu kuɗin, ya ɗauko kuɗin ya ajiye a tebul ta gefen Sultan. Ya ce, to sai yaushe kuma? Kai dai ka ƙware a wajen tambayar da ba ta da amfani. Ya amsa mai yana juya ido. Ya ce, gobe mana, ko ka manta gobe Laraba ne, kuma ai gobe akwai ofis ina da meeting. Ya ce, to shi kenan. Sultan ya amsa tare da jan ƙaramin tsaki. Afzal bai sake komawa ta kanshi ba, ya shiga tattara kayan shi. Ya ɗau rigarsa da ya rataye a jikin kujera. Yana gama tattara kayan nashi ne ya juyo ya ci gaba da tafiyarsa mai cike da ƙasaita, ya shiga takawa har ya fice daga cikin building ɗin, inda ya nufi parking lot, ya je ya ɗauki motar shi ƙirar Genesis G80. Ita ma baƙa ce motar kamar yadda kayan shi. Buɗe ƙofar gaba ya jefa suit ɗin a baya tare da miƙa sauran abubuwan da yake riƙe da su a passenger seat. Sannan ya tada motar reverse ya fita daga cikin harabar hotel ɗin. Bai yi nisa ba wayar da ke jikin hanger ya shiga ringing. Ganin Abba ne ke kiran shi ya ji gabansa ya kuma bugawa. Wai me ke faruwa ne, ya tambayi kanshi. Ba tare da ya ɓata lokaci ba ya shiga neman car Bluetooth ɗin nasa wanda ke taimaka masa wajen amsa waya ta hanyar sauƙi ba tare da hankalinsa ya rabu ba a duk lokacin da yake tuƙi. A can ƙasar motarsa ya samo shi, bai ankara ba yana ɗaga kansa kawai sai ya ga ya bar ma kan kwalta ɗin gaba ɗaya ya nufi kan wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 18 ba da ke tsaye a ɗan nesa da shi. Ta buɗe baki kawai, abin ya ba ta mamaki, kawai tana jira ne aikin gama ya gama. Tsabagen yadda ta tsure ko motsawa ta kasa yi don kuɓutar da kanta daga aukuwar wannan mummunan haɗari. Sanye take da baby pink colour hijab mai silki. Tana riƙe ne da manya-manyan ledoji a hannunta, alama daga kasuwa take ta yi siyayya da cefane. Ba shiri ya shiga neman inda birkin nasa yana da niyyar takawa don hana aukuwar wannan haɗarin da ke neman afkuwa. Sai dai shi ma duk ya tsure ya ma rasa ina birkin nashi yake. Ya juya sitiyarin motar ma cikin dabara amma hakan bai zo mai ba. Kafin ya samu kan birkin ɗin ne aikin gama ya riga ya gama har ya buge yarinyar nan da ta zube a ƙasa, sai dai alhamdulillah a nan Allah ya tsaida abin. Allah bai so ya hau kanta ya tattake ta ba. Gaban motar ne ya bugi ƙafarta wanda hakan ya yi sanadiyyar sumɓulewar ledojin da ke hannunta, na fashewa suka fashe, na zubewa kuma suka zube suka yi ɗai-ɗai a ƙasa. Wani wawan ihu ta kurma kasancewa wannan ne karo na farko da mota ya taɓa buge ta a tarihin rayuwarta. Ba abin da take faɗa sai dai wallahi duk bakin mami ne ya jawo mini, wato mahaifiyarta. Abin da ta soma cewa a ranta kenan. Sai da mami ta ce mata ta bari sai yamma ya yi ta je aiken, amma ta dage ita in ba yanzu ba ba za ta je ba, to ai ga irin ta nan. Abin da babba ya hango ko da yaro ya hau kan tudu ba zai hango ba. Ba shiri mutane suka fara taruwa suka yo kanta. Salati kawai Afzal yake yi a cikin mota har zuwa lokacin da ya fito ya yi kan yarinyar da ke ta sharɓar ihu har yanzu. Wannan kamar wacce ake zare ma rai. Wayyo ya karya min ƙafa ya kashe ni, mami ki zo ki taimake ni. Sai ihu take tana salati. Kanta Afzal ya yi da sauri tare da tsugunawa gabanta. Ƙafan nata da ta riƙe take ta ihu yayin da yake mata zugi, ya aza hannunsa a kai don duban ko ta ji mummunan rauni. Hannunsa na kaiwa a kan jikinta baiwar Allah ta yi tsit, mutum na iya rantsewa liƙe mata baki aka yi. Tunda take a rayuwarta, a tarihin rayuwarta ɗa namiji bai taɓa taɓa ta ba banda kakanta. Wani.
Wani sashi na jikinta in ba yau ba, idan an taɓa ta to a hannu ne, wanda hakan ke faruwa a garin miƙa wani abu mai mahimmanci. Ko a secondary school sai da aka yi mata shaida haka, har ya kai ga classmates ɗinta na kiranta da ustaziya domin su fusata ta ko su ce mata 'yar malam. Shi kenan yau nata ya ƙare, za ta yi ciki. Dama tun da ta fara al'ada ne mami ta ce mata duk sanda ta bari wani ɗa namiji ya taɓa ta to za ta yi ciki ranar. Yau tana cikin wani yanayi, wani irin ɗan banzan ihu fiye da wanda ta sa ne na ɗazu ta saki. Afzal bai san lokacin da ya sake ta ba, ya shiga toshe kunnensa. Wannan wani irin mugun ihu ne? Ya yi tunanin hakan a cikin zuciyar shi. A rayuwa idan akwai abin da ya tsana shi ne hayaniya, kasancewar bai saba da shi ba. Shi kaɗai ne ɗa a wajen iyayen shi, bai da yayye balle ƙannen da za su takura wa rayuwar shi. Gidansu kuma kullum tsit yake, daga shi sai abban shi sai umminsa sai kuma masu aiki. Kunnensa ya shiga murzawa, a tunaninsa ma ya kurmance ne. Ya ɗago yana kallon ta cike da mamaki. Ta yaya ma hakan zai kasance a ce mutum yana da irin wannan murya mai uban ƙara haka? Shi a rayuwarsa ma gaba ɗaya ya tsani irin wannan ihu. Ya juya ya ɗago yana kallon ta, ita ma kallon nasa take yi ko ƙiftawa babu. Ta fanninta kuwa tana iya rantsewa tunda ta san kanta in ba a TV ba, ba ta taɓa ganin kyakkyawan namiji kamar wannan da ke tsugune a gabanta ba. Abin ma ya ko ƙiftawa ba ta yi, shi ma kallon nata ya tsaya yana yi ba don komai ba kuwa, sai domin ta yi mai kama da wani wanda ya sani, sai dai ya kasa tuna ina ne. Sun ɗau tsawon lokaci suna kallon juna, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Daga bisani yarinyar ta kawar da kanta tare da kuma kurma wani ihun da ya tsoratar da shi har yana neman tuntuɓewa. Wayyo Allah na, shi ne abin da ya ce a firgice. Anya kuwa ba aljana ya buge ba, ya soma tunanin hakan a ran shi. Wayyo bawan Allah ya karya min ƙafa, jama'a ku taimake ni. Ta sa kuka kawai tana matse 'yar ƙwalla da ta ciko mata ido. Ki yi haƙuri, ya faɗa a kiɗime don gaba ɗaya ta ruɗar da shi. Sai dai bai san ma me zai ce mata ba. Ya ce, to don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki bar wannan kukan. Ya sanar da ita a tsawace. Shi kansa bai san lokacin da ya fusata ya mata magana a cikin tsawa ba, saboda ta fara ba shi haushi matuƙa. Ga shi dai ya duba ƙafar nata da take ta faman ihu. Ya ga ba wani ciwon arziki ta ji ba, banda ɗan ƙwarzane gwiwarta da ta yi, maybe ma shi ma ɗin kawai ciwo ne ɗan kaɗan da ba za a rasa ba. Me yasa take mai ihu tana cika mai kunne haka? Bata san cewa ya tsani hayaniya ba ne, musamman ma shirme mai ƙara da ihu kamar nata. Shiru tai tana kallonsa cike da mamaki na matuƙa, lallai kuwa ya ma cika ɗan halak. Tukunna ma bai da kunya. Ta yi tunanin hakan ne, na farko ya buge ta ya karya mata ƙafa ya sanya mata asara kuma ya tsaya yana mata masifa da tsawa. Na biyu kuma mamaki, ya za a yi muryar namiji ya kasance da irin wannan daɗi da sanyi haka? Ba ta taɓa jin murya irin nasa ba, tana iya rantsewa muryarsa ya fi na duk wani mahalukin da ta sani daɗi. Masifa yake amma yadda kalaman nasa suke fita daga cikin bakinsa, hakan abin burgewa ne. Ya iya sawa ma ta manta da inda take da kuma inda ke mata ciwo. Ganin kallon da take mai ba na ƙarewa ba ne ya sa shi jin gaba ɗaya ma bai yi daidai ba, ta ya za a yi mata masifa? Ya ce, to kin ga, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki daina min wannan ihun haka. Sannan ki bar kukan nan, yi haƙuri zan kai ki clinic su duba ki. Kafin ta yi magana wani mutum ya riga ta. Yana cewa, malam ka yi sauri mana, ka yi wani abu ba sai lokaci ya ƙure ba tukunna, za ka yi abin da ya kamata. Ya tambaya yana tsaye a kansu. Ya ce, ka ga don Allah ka rabu da ni, kuna iya tafiya. Ni na buge ta, na san abin da ya dace in yi. Ba na buƙatar wani ya gaya min abin da zan yi, ko kuna iya tafiya. Ya faɗa ne a cikin umarni. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga watsewa, ya rage daga Afzal sai wannan yarinyar.
Da ta kasance 'yar dirama mai faman shagwaɓa tun ɗazu. Ke ba ki jin haƙuri ne kam ko? Ya tambaya girarsa a murtuke yana mai dawo da kallonsa gare ta saboda ta fara ba shi haushi. Ban sani ba, ta faɗa tana mai murguɗa baki cike da rashin kunya. Wallahi ni gida gun mami za a kai ni, ba wani asibiti ba. Haka kawai kana tuƙi ba ka kallon inda kake. Ka zo ka buge ni don mugunta da zalunci, kuma yanzu ka tsaya kana min masifa. Wallahi Allah ya fi ka. Wayyo ƙafata! Ta ci gaba da ihunta. Da mamaki yake kallonta. A ce yarinya ba ta san iya adadin shekarunsa ba, amma a ido ma ai ma'auni ne, ba mudu ba ne, ya san kima. Ita kanta ta san ya girme ta. In a haihuwar dabba ne kam shi ma ya san ya ajiye kalarta nawa ma. Abu na biyu kuma, ganin yanayin jikinsa ma na cikakken ɗa namiji, ai shi kaɗai ya isa ya sa ta ji tana tsoron shi ma ta ɗan girmama shi. Amma a hakan take kwatanta shi da azzalumi. Gaskiya wuyanta ya isa yanka. Mummunan harara ya watsa mata, wani ihun ta shiga kurmawa, ganin tana neman tara masa sabbin jama'a ne ninkin na da da ya fi farko. Ya sa Afzal ya yayyafa wa zuciyarsa ruwan sanyi don su rabu lafiya. Duk wani abin da yake ji da shi na taƙama ya sauke ya ba ta haƙuri ya ce "I'm sorry" ya faɗa. Ciki-ciki sai dai kamar ba da ita yake ba ihun nata ta ci gaba da rusawa. Can da abin ya ishe shi ya ce, "Wallahi idan baki min shiru ba allura zan miki." Ya gwada tsorata ta. Don ko ba a gaya mishi ba, da ya ga kalarta ya san irin kalar matsoratan nan ne. Yo mutumin da bai karye ba ma yake ikirarin hakan, ai sai a hankali. Allura ta nanata a zuciyarta, rabonta da allura tun tana JSS 1, time ɗin da ta yi wani rashin lafiya ne da ya kusa kai ta lahira. Ai ba shiri kuwa ta yi shiru. Ya ce hakan ya fiye miki. Ya faɗa yana mai da hankalinsa kan ƙafarta da take riƙe da shi a yanzu. Yunƙurin taɓawa ya aiko ta make hannunsa da ɗan karen zafi, wanda ko bai faɗa ba ya san bahaguwa ce. Haka ta tsinke shi da mari, mutum mai rubutu da aikin hagu dama hannun shi ya fi zafi. Da wuri ya janye ya ja baya yana murzawa kamar ɗan yaro. Yana kallon ta cike da rashin yarda abin da ya faru. Ta ya za ta mare shi babba da shi? Ya tabbata wannan ba ta da kunya. Da ƙarfi ya yi mata tsawa ya ce, "Ke, ni kika mara?" Ya tambaye ta cike da rashin yarda. Kuma ka sake yunƙurin taɓa ni ma sai na ƙara maka wani. Ba nan kaɗai ba ma kuma na tara maka jama'a yanzun nan. Kawai ya tsaya yana kallon ta, to wace irin masifa ce ya jefa kanshi a ciki yau? Da ba don kar ya shiga bakin jama'a ba, da ya gwada mata rashin mutunci a nan wajen, da ya nuna mata waye Afzal Ahmad Amin wato Triple A. Wurga mata kuɗin asibitin da yake da niyya kai ta ya yi niyya ya yi tafiyar shi. Ta taso ta kai kanta kuwa ta ci gaba da zama a nan ɗin. Saboda me ma a kan me za ta yi yunƙurin marin shi har ma ta mare shi? Danna zuciyar shi ya fasa kawai ya miƙe. Tashi in kai ki clinic su duba ki in rabu da ke ko? Ina da muhimman abubuwa da ya fi zama a waje ɗaya da ke. Lallai ma bawan Allah nan ya tabbata baka da kunya. Ta faɗa tana kallon cikin idanunsa a yayin da kyawun halittar da Allah ya yi masa ya sake bayyana. Ba abin da ya fi burge ta kamar irin sajen shi da ya sha gyara, daga gani ya sha mai ya taje shi kuwa. Dama sau da yawa tana jin ana cewa maza kyawawa ba su da mutunci, sun kuma iya ci wa mata mutunci, saboda gani suke kowa ma yana kallon kyawunsu. Yo me amfanin bakin da Allah ya bata ma da ba za ta nemar wa kanta 'yanci ba?
Ta ce, "Ka karya min ƙafa kuma ka tsaya kana ce min in miƙe. A ina aka taɓa yin haka a garinku?" Ta tambaya kanta tsaye tana watsa mai harara. Ya ce, "To shi kenan." Ya furta hakan ne a fusace. Tun ɗazun yana ɗaga mata ƙafa ne yana saita kanshi, amma yarinyar tana son ta ƙure haƙurin shi. Dole ya yi wani abin kafin a kai ga ta gama raina shi. Tsugunawa ya yi ya cafko hannunta cike da mugunta yana murɗawa. Ta ce, "Ka sake ni," ta faɗa tana mai ƙoƙarin ƙwatar kanta, sai dai ta kasa. Banza da ita ya yi, da farko dai ki iya wannan fitsararren bakin naki ko ki sha zana a nan wajen. Kin ga na yi maki kama da sa'anki ne? Ya tsaya yana mata wani matsiyacin kallo. Abu na biyu, ya ci gaba, ni Afzal ban karya miki ƙafa ba. Gwanda ma ki daina yi min sharri. Can maka dai. Ni dai ka sake min hannu kawai ka daina taɓa ni. Ganin bai da niyyar sake ta, cike da tsiwa ta ce, "Sai ta dalilin hakan ciki ya shiga jikina tukunna ko me?" Subhanallah, wai me ke damun ƙwaƙwalwarta ne? Kunya abin da ta faɗa ne ya kama ta ita kanta, balle shi Afzal ɗin da ya kasa gane to me ta ce ma, ta yaya hakan yake, me hakan ma yake nufi. Kanta ta kawar da wuri tare da rufe idonta tana mai cizon leɓenta. Ta fannin Afzal kuwa kamar gunki ya yi a tsaye a gun. Ciki fa ta ce, to ta yaya? Wai shin 'yar ƙauyen nan ma a ina? Wannan yarinyar daga wane ƙauye ta zo ne ma Allah ya haɗa shi da ita yau? Ba tantama ko ma 'yar gudun hijira ce. Wannan shirmen nata ai ya yi yawa. Wallahi zan saka ihu sai ta sake faɗa. Bai ce komi ba har yanzu, bai kuma sake mata hannu ba. Allah ka taimake ni, ya faɗa yana dafe kanshi. Good, to idan ba kya son in taɓa ki ciki ya shiga jikinki kamar yadda kika ce, to maza ki tashi a kan ƙafafunki ki miƙe. Katse shi ta yi cike da rashin haƙuri. Na ƙi, na ƙi ɗin, ai ba dole ba ne. Ta ja tsaki kawai. Yunƙurin sake taɓa ta ya yi wannan karan don ya tsinka mata mari. Ta sa ihu, "Wayyo, don Allah ka yi haƙuri zan miƙe." Ya ce, "To hakan ya fi miki." Shiga miƙewa ta yi kamar yadda ya buƙace ta, amma ta kasa. Ta ce, "Wayyo, wallahi ba zan iya ba, bawan Allah ka karya min ƙafa." Ta shiga yin wani sabon kukan. Ban ce ki bar yi min sharri ba? Ya tambaya yana nannaɗe hannuwan shi akan faffaɗan ƙirjin shi. Cike da shagwaɓa tana murza idonta ta ce, "Ka faɗa, amma wallahi ba sharri ba ne. Wayyo mami, ni dai ka kai ni gun mami na kawai." Kin rantse dai ba za ki kulle wannan ƙaton bakin naki da ya cika mutane kunne da ihun banza ba ko da rashin kunya. Na san yadda zan yi hakan. Na gano bakin zaren, wato dai so yake yi ya taɓa ta ya sa ta yi tsit. Ki miƙe na ce, ya buƙace ta. Wai ba ka da kunne ne? Na ce maka ta ya zan iya miƙewa? Idan zan iya ai da tuni na jima da miƙewa. Ni ɗin ma ai ba jin daɗin zama waje ɗaya nake ba. Dubi fa ƙafata yadda ka karya min ita. Kika sake cewa na karya miki ƙafa, sai na goge wannan fitsararren bakin naki, kuma ki sake ki gani. Azzalumi, ta furta can ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ta ba, sai dai shegen nisan kunne ne da shi tsab ya jiyo ta. Ke ma 'yar gudun hijira kawai, ya mayar mata. Harara ta watsa mishi tana ci gaba da zumburo bakinta. Kallo ya ƙare mata sannan daga bisani ya ja ta da hannu tare da ɗaga ta sama, cak ya wulla ta. Ya shiga takawa da ita cikin motar ya sa ta sannan ya rufe. Har yanzu tana ihu, "Wayyo, ɓarawo ne zai gudu da ni." Ta faɗa tana bubbuga gilas na windo ɗin, so take ya buɗe ƙofar ta fita, amma don ƙauyanci irin nata ba ta iya buɗe ƙofar ba. Yana shiga mota ya kunna ignition ɗin nan ba ta bar ihun da take ba har yanzu. Tana cewa wai zai gudu da ita. Kuma wai bai tsaya ta tattara cefanen mami da suka zube ba, akan ya tsaya ta tattara sauran abubuwan da ba su sha ƙasa sosai ba. Sai dai ko sauraron ta ma bai yi ba. Ganin hayaniyar nata ba mai ƙarewa ba ne, kawai ya saka headphones nasa a cikin kunnen shi ya ƙure kiɗa yadda ba za ta kuma damun shi ba. Don kanta ta yi shiru, ganin ba mahalicci sai Allah. Har a nan kuwa ƙafar nata na ta zugi.
A hankali esin da ke tashi a cikin motar ne ya soma shiganta, wani sanyi da ba za ta iya tuna yaushe rabonta da jin irin shi ba ta soma ji tun lokacin da suka je competition Kano da lokacin suna SS2. Afsal bai sake ce mata komai ba sai da suka isa wani asibiti inda ya fakin a harabar asibitin, sannan ya fita ya buɗe motar mata ƙofa yana jiran ta fito ita ma. Ko ka manta ka karya min ƙafa ne kake jira in fita da kaina ɗin? Ta faɗa cike da rashin kunya. Ban ce kar ki sake faɗin na karya miki ƙafa ba. Can ƙasa ƙasa ta ce, ka faɗa amma ai gaskiya ne, kuma ba na son gungunin nan, ba na son raini, ya faɗa cikin tattausan murya. Ita dariya ma ya bata, wa ya ga babanta da har zai ce ga abin da yake so ga kuma abin da baya so. Dariya ta saki tana mai yi mai kallon tara saura kwata. Har maƙura ta kai shi, bai san sanda ya finciko ta daga cikin motar ba a fusace. Wani irin mummunan ihu ta kurma bisa zugin da ƙafar nata mai ciwo ya yi mata. Bayan da ta taka, zubewa ta yi a gun a ƙasa tana mai rera kuka a yayin da ta riƙe gun idon sawun nata tana ihu. Ganin fa tana iya tara mishi jama'a ya ja ta da hannu. Ya jawo ta da hannu ya riƙe ta kamar yadda ɗazu ya shiga takawa da ita. Ka sauke ni, ni kam ba na so, ka sauke ni na ce maka mugu kawai. Ba ka san haramun ba ne kana taɓa wanda ba muharraminka ba. Ka sauke ni. Mai da kallonsa ya yi a gare ta. In sauke ki? Ya tambaye ta. Yana kallon cikin idanuwansa, wanda ƙamshin turarensa ya cika mata hanci. Yau ta ji ƙamshin da ya fi turaren wutan mami daɗi. Eh, ta faɗa tana mai kawar da kanta a hankali. Ba ta san me ba amma ba ta iya kallon cikin idanuwansa na tsawon lokaci. Kansa kawai ya kaɗa sannan daga bisani ya janye hannayensa daga riƙon da ya yi mata. Ai ba shiri ta zagaye wuyansa da hannunta ta riƙe shi sosai. Saboda ta san faɗuwa za ta yi saboda ya cire hannun shi kuma muddin ta faɗi, ta san za ta sake jin wani ciwon ne. Zuciyarta ta mugun tsinke. Ba ta ɗau rashin imaninsa ya kai har haka zai iya ɗaukanta kuma ya sake ta ta yo ƙasa ba. Haka ta ruƙunƙume shi ta riƙe shi. Abin ma shi gaba ɗaya dariya ya ba shi yadda ta ruƙunƙume shi. Ta ce, don Allah ka tare ni kar na faɗi. Cike da tsoro take magana tana neman zamewa, shi kuwa bai da niyyar saka hannu ya riƙe ta. Ya ce, in tare ki? Ina cewa ke kika ce na sake ki. Sai ka sake ni kuma. Haka ta tsaya tana kallon shi. Ta ce to don Allah don Annabi ka tare ni, ka san idan na faɗi fa ciwo zan ji. To kai ma ka san za ka sake ni, me isa ma ka ɗauke ni tun farko? Har a nan ba ta bari sun sake haɗa ido ba. Ya ce kina magana ne? Ta ce a'a na yi shiru, ta furta a hankali. Mugun kallo ya watsa mata sannan ya riƙe ta suka ƙarasa cikin asibitin inda aka yi mata duk wasu gwaje-gwaje da suka kamata. Aka gano targaɗe ne kawai ta yi a ƙafar. Garin faɗuwan da ta yi shi ya sa ma ta kasa taka ƙafan, amma ba karyewa kamar yadda take ta faɗa ba ta yi. Miƙar da ƙafar nata aka yi inda ta yi ta ihu kamar wacce aka kai labour room. Shi dai Afzal da ke tsaye a bakin ƙofa yana tsananin mamakin wace irin raguwar yarinya ce wannan. Bayan fitowar dakta ne ya ba shi magungunan da ya kamata a dinga a siya a ci, sannan ya je ya biya kuɗin, sai dai hakan ya gagara kasancewa bai san sunanta ba. Kuma idan a ƙa'idar asibitin bayan kafin a biya kuɗi sai an shigar da sunan mara lafiyan tukunna za a biya kuɗin. Cewa yayi yana zuwa ya wuce ɗakin inda ya yi knocking kamin nan ya sa kai. Zaune bisa kan gadon ɗakin ya tsince ta, ta zura wa ƙafan nata da aka nannaɗe mata da bandeji ido, tana ta kuka. Tausayi da dariya ne suka ba shi a lokaci ɗaya. Yana iya cewa tun da ya san kanshi bai taɓa ganin irin wannan kalan shagwaɓaɓɓiyar yarinyar ba. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba kafin ƙamshin turarensa na Karan Design ya bugi hancinta.
Kai ta yi saurin ɗagawa don ganin waye. Ganin shi ne kuka ta sake sakawa. Sannan ta shiga share hawayenta a hankali. Cike da ƙasaita ya ƙarasa gefenta ya zauna daga baya. Kamin ta ce wani cikin zai sake mata idan ya matso kusa da ita. Ganin ya kusan minti 2 zaune a wajen ba ta yi yunƙurin mai magana ba. Kawai sai ya buɗe baki ya ce, "Me sunanki?" Ya tambaye ta amma tamkar da gunki yake magana. Haka ta yi ko kallon shi ma ba ta yi ba. Ya ce, "Da ke nake magana fa," ya faɗa bayan wani lokaci. "Ki gaya min sunanki saboda na samu na biya miki kuɗin." Ai kamar mai jira ya kuma cewa wani abu, kawai sai ta sa mai kuka. Abin da ya fi tsana kenan, ihun nan nata. "Ya Allah ka taimake ni," ya furta tare da dafe kanshi. "Ke wai shi kenan ba ki sana'ar da ta fi ta kuka ne? Kukan me kike yi min yanzu? Ni na ja miki ƙafan ne? Sai ki je ki samu daktan wanda ya ja miki ƙafa ki mai kuka ba dai ni ba." Ya faɗa yana daddalla mata harara yadda za ta gane. "Mugu, amma ai kai ka kawo ni, sai da na ce maka ka kai ni gun mamina ka ƙi, kuma sai Allah ya saka min." Dariya ne ya keto mai duk da cewa ta kwatanta shi da mugu. Muryarsa ya gyara don kar dariyar ta fito. Ya ce, "To ni wannan duk bai shafe ni ba, kawai ki gaya min sunanki. Sannan kuma ki daina cewa na kai ki gida, in dai gida ne zan kai ki." Ta sanar da shi ta ce, "Ni dai kawai ka riƙe magungunanka, kawai ka kai ni gidan." Baki Angama ya buɗe yana kallonta da mamaki. Na farko dai sam bai kawo a ransa ma ta taɓa zuwa boko ba, balle har ta iya yi mai magana da Turanci haka, da ke duk maganar da take mai yanzu cikin Turanci. Na biyu, ta ya za ta kalli duk girman nan nashi ta mai masifa kamar wani ɗanta, ko shakkarsa ma ba ta yi. Yau yana ganin wacce ta fi shi taurin kai. Ya lura idan ya ce shi ma zai nuna mata nasa taurin kan, to ba shakka ba za su amfana da komai ba, illa ma raina shi da za ta yi. Don haka ya yayyafa wa zuciyar shi ruwan sanyi ya sauke duk wani taƙama da jin kan nashi. Fatansa kawai su rabu. Numfasawa ya yi don ba ta haƙuri, amma ya kasa, ga shi har yanzu ba ta bar kukan da take ba. Ya ce, "To shi kenan, I'm sorry," ya furta can ciki-ciki. Bayan ya ɗauki tsawon lokaci ya ce, "Lokaci na san duk laifina ne kike nan. Amma kuma Amal Abdallah," kawai ta sanar da shi kafin ya ƙarasa maganar shi cikin hawaye ta hanyar katse shi tare da ɗago kai ta ba tare da ta ɗago kai ta kalle shi ba. Kallonta ya na 'yan sakan sannan ya miƙe ya je ya biya kuɗin ya dawo ya tarar da ita yana nan yadda ya bar ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Rana Ɗaya, wanda Mimi B ta rubuta. Wanda iyalin Ummu Abdullah, Hajiya Khadija Momo da Hajiya Suwaiba suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.